Bayyanawa cewa ana yunƙurin ɗauke ita wannan tasha zuwa wani wuri. Kun samu wannan labarin, kuma da kuka same shi ya kuka ji?
To, alhamdulillah, mun samu wannan labari. A tashoshin ma kusan ba wannan bace kaɗai ba. Da ake magana ita wannan, amma yanzu kusan duka baki ɗaya da cikin ƙaramar hukumar Katsina. Tashoshi guda takwas ne ko kai Katsina ɗauki a wajen gari. So kuma wannan al'amari ne, misali, mun san abu ne na gwamnati. Dama akan yi irin wannan a cikin tsarin dokoki, misali na ƙaramar hukuma wanda ake cewa CD Development Community ya ba da wannan, sai dai tsare-tsaren da aka kamata a ɗauka, matakan da aka ɗauka ba su ne aka bi ba. Saboda haka in an ce misali a tada wuri, to dama wuri na gwamnati ne, amma dai ya aka biyo, wani tsari aka ɗauka, wani mataki aka ɗauka tun lokacin abinci a wurin nan. So kuma da wannan labarin tabbas mun san da wannan, saboda haka kuma muna nan muna ta ganin me gwamnati za ta yi.
To kuna ganin ɗaukewa kau zai zamanto wani abin ci gaba ne?
A magana ci gaba bai taso ba. Ai ba za a ce wurin da ke samun kana cin abinci mutane a ce a tada ka. Ko mu nan kan mu misali direbobi kaɗai, in ka kilga direban da ke wanda yake cin abinci a wurin nan, wanda 'yan kasuwa da ke zagaye da mu, ma shaguna sauransu. In an ce a koma inda kuma can wani gari inda yake bayan gari, na ci gaba yake. Misali kai da ke cikin gari, an ce Amerika sama da kilomita 17 wajen gari, wai da bi ka jiha mota. Ai kamata a duba ga wannan abin da ya kamata a yi. Mu mun san ba wai mun ce ba mu tashi a wurin ba, ai ba wani ba ne, wurin gwamnati ne, amma ai ita gwamnati me ya kamata ta yi? Kuma gwamnati na misali ita mu ce. An zo an ce mana ga ma yadda ya kamata mu taimi abin nan don mu samu ci gaba. Duk mu ƴaƴanmu na ƴaƴan mu mun ga muku ga inda ya kamata a yi domin da a samu ci gaba. Saboda me inda gina abincin ka dole ka gyara inda gina abincin ka. Ko ba haka ba? Kuma za a samu, an samu goyon ba, a samu nasara. Amma me ne wani kuma za ta da mutane suke ci abinci? Kuma kai su kuma wurin da ya zama to kilomita a fa tsawon wurare. Wasu ma inda aka yi su misali ma ana sanin ma banda suka zai iya samun matsala abu nan, zai iya samun matsaloli a bandit a wurin. Saboda wajen gari ne can cikin lungu. Ai ko za a yi wannan misali, akwai wurin da ke kusa da su misali, sai a duba a ba da. Ba abin da ƙarin gwamnati. Yes, akwai wurin da ya zama to wanda ko ni nan yanzu ina da wurin zan iya ba da wanda ce wuri kaza, wuri kaza, in an ba mu shi ya daidai. Ko wani ciyaman da ke cikin nan kace mai wani wuri kamata in an ce ka kamar nan, zai ce mata ko wuri kaza ko wuri kaza. Amma an ɗauke ka an kai ka wajen garin da misali fasinja ya zaka yi je tasha mai mota. To ina ko ci gaba yake? Ai ba magana ci gaba wannan. Ba magana ci gaba.
To an ga muku dalilin da yasa ake so a ɗauke?
Eh, to ba dalilai. Dalilai kawai misali dai tayi misali wa suke so a ba su don su amfana. Ko kuma su yi abin da suke so. Illa iyaka.
To wannan matsalar daga ƙaramar hukuma ne ko daga gwamnatin jiha?
To ai mun san dai ita tasha ta ƙarƙashin ƙaramar hukuma. Amma abin da muke gani ko muke dan ji kamar abin ya shigo ya shiga jiha. So ta ƙaramar hukuma misali ai mun san cewa tana amfana da ita tashoshin da misali. Kuma tashoshin idan an san tashi ma misali a inda ake yawan amida sun ma duk cikin wasu ƙananan hukumomi. To mu a matsayin mu na ƙaramar hukumar Katsina za a maida mata ƙaramar hukuma ne? A fitar da cikin ƙaramar hukumar Katsina kamar ni yanzu na maida su ɓata garin gaban kuma ƙaramar hukuma ta ƙaramar hukuma a matsayin na injin ƙaramar hukumar Katsina ko ya za a yi ne? To ko wani ciyaman da ke cikin tashoshin nan in ka ɗauke kamar inda ake son koma an ya koma, to wata ƙaramar hukuma ce ba ta ƙaramar hukuma. Kuma kila cikin ƙaramar hukumar Katsina yake, a nan ya karatun shi, a nan ya komi, a nan ya duk wasu abin da yake nan a cikin ƙaramar hukumar Katsina. To amma an ce kuma ta ƙaramar hukumar da ba tashi ba. Shin yau in ya koma can ya koma da wancan ƙaramar hukumar ne? Ko ya cikin ƙaramar hukumar Katsina ta shi ta koma cikin ƙaramar hukumar Ɓatagarawa? Sannan rabar da muke generating wa za mu kai mu wa? Kamar yanzu nan zan kai ƙaramar hukumar Ɓatagarawa an so receipt ɗin ta ne? Ko zan ɗauko na Katsina lokacin zuwa sai da? Haka akwai tambayoyi. To daga wannan aiki ne babba, ba aikin ƙarami ba ne, aiki ne mai yawa. Akwai implication cikin abubuwan wanda gwamnati ya kamata ta duba, musamman da Allah ta'ala ya ba mu misali jagora shi gwamna Rabi'u Audu Bello Masari, kuma Allah ya kawo kuma jagora wanda zai ba shi Dr. Dikko Radda. Muna akwai abin dubawa. Dukkan mutanen da ke cikin ƙaramar hukumar, ɗan ƙaramar hukumar Katsina ne, ba wata ƙaramar hukuma ba ne. Kuma muna amfana da ƙaramar hukumar nan matuƙa, kuma suna samun ci gaba gare mu, kuma samun darajar rabu gare mu. Kaga ya kamata a ce idan Allah ya tara mu daga wuraren mu, da zama an ba mu wuraren da zai anshe mu da mu da mutanen mu, kuma wuraren mu gab da wuraren mu, ba inda za a kai mu can inda za mu dinga faɗa da mutane ba, inda za mu dinga faɗa da bandits ba, ba ne ya kamata a kai mu ba. Ya kamata gwamnati duba ta yi mu adalci. Mu 'yan jihar Katsina ne, 'yan ƙaramar hukumar Katsina ne, kuma 'yan Najeriya ne.
Shin wannan ma magana tukun a rubuce aka kawo muku ita koko dai sama sama kuke ji?
To ai da farko sama sama muke ji, amma kusan aka mata takarda cewa mu je mitin. Muka je mitin local government aka gaya mana ga abin da ke faruwa. To abin da muka sani cewa tun abu dama na kan gwamnati ne misali za a yi, amma tunaninmu za a yi adalci, za a yi sassauci a cikin abin nan. Mu tunanin mu kenan. Yawwa, misali inda za a baka kusa da wurinka, wanda ko fasinja ne ya zo misali ya tambaya Allah ina tashar nan mai zuwa wuri kaza, a ga inda kuma can ɓangaren gab da gab, abu da labari ba. Ai abin da gwamnati ne misali, kamar gidan haya ne misali, mutum ya ce ba ni gidan ka tashi, dole ka tashi. Amma kilan zai ma canji ne, kila ce to ko ba ga wani ce ga wani wurin misali gab da kai ba inda zai tillaka wanda dan uwanka ma ya zo ba zai san da kake ba. Yawwa, to mu abin da ka tsammani kenan. Amma mai tsammani shi a ɗauke ma kai mu can wajen gari ba, tamkar mu ai da ba cikin karamar kuma.
Kenan za a samu nakasu.
Akwai nakasu da yawa. Ai mu al'umma ne masu da al'umma. Waye zai bi mu ce hawa mota?
Yanzu kamar ni ka ɗauke ni ka kan can wajen gari, Marken Magajin Gari, yaushe ne fasinja zai hau mota ko mashin ya ce hau mota? A yanzu haka muke ta fama da mutane zo su dace su hau mota, ba kowa ke zuwa ba. Sannan ka ɗauki misali kamar daga round about yanzu mun Najeriya misali, ka kai mu can wajen gari, abin nan can cikin bargar lokacin gama, fasinja zai hau mashin ne ₦200 ya je can hau mota kuma, ko ya kurkura ne 200 ko 150 ko 100 kuma ya je hau mota ko ya kuɗin mota, zai yiwu? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wani ma daga zai ce mai kurkura ko mashin idan kai ne kawai ba kuɗinka da haka za ka kawo cikin tasha, wannan ba zai kawo cigaban tashoshi ba cikin jihar Katsina. So muna kira abin a duba a gani.
Kenan in na fahimce ka, kaman sana'a za ta durƙushe kenan.
Ta ma durƙushe yayi, ta ma durƙushe yayi misali. Ai dole san transport misali ya san yadda yake, musamman nan jihar Katsina. In an ce ta shi misali cikin gari misali, amma da makwabta misali jihohin mu, akwai jihar Kano, akwai jihar Kaduna, akwai Zamfara, akwai Jigawa, duk muna hulɗa da su, muna makwabtaka da su. A duba a gashin su tashoshin su ina suke. Da a municipal suke cikin gari suke, musamman Kano. Duk mutumin da ke ƙasar nan yanzu ko yake cikin jihar nan ya san tashar kudu, a tashar kuka a Kano a ina take? Cikin gari take. Ko da aka yi gyare gyare aka yi fulawa aka yi ba ta tashi tashar kuka ba, tana nan take. Ga su nan su kan tumuri su waye su tashar nan duk cikin gari suke, cikin garin kware kware Kano ma suke misali. Balle muna ma ka ɗauka zan misali wani mai zuwa zai shi kwasu kwasu ta wajen gari. Amma ba cikin gari muke mu yanzu nan wurin. A je hujja wurin ma ake cikin tsakiyar garin a gani an tada su. Suna nan a cikin tsakiyar garin su. So a tasha ci gaba ce a cikin tsakiyar gari. Al'umma ke amfana ai. Yanzu mutumin da ke nan misali saboda mutum dubbanni wanda ke ci abinci, yau da an ce mun tashin maurin nan shi ya dole ya durƙushe kenan. Jarin shi ya kare. Ya za su gaira zai shiga cikin wahala. Saboda sakamakon zai tashar ce yake sa ana zo ana sayan masa abubuwa wurin shi. To amma tashar wa ba kowa, kowa ya kama gaban shi.
To yanzu misali in san samu ne, me ya kamata?
To in zan samu ne, mu na kira gwamnati misali, musamman gwamnatin da Allah ta'ala ya ba mu, domin mun yi alhamdulillah in takarar gwamnati wanda Allah mashi kujerar nan ya yi magana tun da ya takara mai amfani, domin dama ya ce idan Allah zai bashi ba zai adalci ba, kada Allah ya bashi. Idan Allah zai sa kujerar nan ba zai taimaka al'umma ba, kada Allah ya bashi. Idan Allah zai bashi kan cuci al'umma, kada Allah ya bashi. Alhamdulillah kaga Allah ya amsa addu'a shi kuma ya ga zai iya kuma doka ya bashi. So haka wannan shine wanda zai hau wannan kujera gobe Allah ya kai mu. So haka shine ya kamata ya duba. Wanda zai mashi inda misali zai mashi wannan aiki ne domin ya duba ya bashi. Shi ya riga zo da irin shi. So kaga su haɗu da shi din kada su ga me kamata mutane adalci. Mu dai ɗan ƙaramin kuma Katsina ne, ɗan jihar Katsina ne kuma ɗan Najeriya ne. Kuma tashar nan misali sama da shekara 40 ko 30 kowa san tashoshin nan haka suke. Kowa ya zo, har soja ya zo ya yi mulki ya gama ya tafi, amma tashoshin nan misali. Kuma ciwon aka kawo tashoshin suka kawo cigaba ba zai kawo cigaban nan ba. So kada ce da aka samu cigaba ce kuma za a zo a amfani da wata dama ko wani ra'ayin kanshi a ce a tare mutane, a karya arzikin mutane. Musamman ana ganin gwamnati ce ta al'umma, ita san mai ta san talaka. Kuma ce gwamnati za ta kai talaka ta kore shi ta karya mai arziki. Yanzu duk mai shagon da ke nan aka ce ta shiga nan wurin, to daga nan arzikin shi ya tashi ya kare kenan. Ya kare, ya zama rande, ya zama wahalalle, ya mutu da shi da iyalan shi. So kaga ya kamata a duba a ga mai adalci. In ma a duba wanda ya kamata a ba mutane gab da su, a ba su. In ma a ba su wurin su, ba mu takura mu kowa ba. Tunda abin da ake so a yi da wannan abin ba da wanda ya zamanto ya fi mu namu amfani ba. Har yanzu babu wata takarda ta zo mu cewa ga abin da za a yi da wuraren wanda ya fi namu amfani. Wallahi babu. Inda mun ga cewa akwai wani abin da za a ce gashi wanda ya namu amfani, sai mu ce mun yadda kawai. A yi tun bayan yan jiha ne, yan ƙaramin hukuma ne. Amma babu wani. Bai haka masu maki da wasu a ba su wurin su zagaye su mai waya su sa gate su kulle su ƙara gaba kawai. An tada mutane ba abin da ake so a yi ba, kuma an kori mutane ko an bar wurin haka nan gidan shi kawai. To me ci gaba? An baka wurin misali, ina ce kamar baka badawa ce, an baka ko ka saya misali, amma an zo an wage an yi fence ɗin shi an zagaye, an zagaye an garkabe an kulle. Me ci gaba? Ka kwanda ba al'umma da gaskiya abu ke cikin wurin su gaba da amfani sa ci abinci a wurin. Su wannan shi muke duba. Amma ka ce za a yi wani abin da misali a ce za a tashi ne nan wurin a koma can za a yi ma jama'a asibiti. It's very important, yana amfani a matalaka a gudanar neman lafiya. Ko ba haka ba? A'a, za a yi wani abu ne wanda zai kawo ci gaban ainihin matasan da ƙaramin hukumar ko jiha baki ɗaya. Sai a yi wannan, za a buɗe wani wuri za a tarar da mutane domin a ba su horo na wani sana'a ko wani abin nan, sai a yi. A ban wurin da dace mu kuma. Amma wurin da za a zo a zagaye a sa gate a kulle a fashe haka nan tsawon shekaru kuma nan gaba. Me amfani da wannan? Bai da amfani. Sai kamata gwamnati ta duba ta gani sai adalci. Yawa, babu abin da ake cewa a gwamnati sun yi wanda ba ni. Ƙungiyar mu ta direbobin jihar Katsina ƙungiya ce mai bin gwamnati. Tun da ake tarihi ba taɓa samun matsala tsakanin gwamnatin jihar Katsina ba da ƙungiyar direbobi ba. Tun da ake, in an duba za a ga wannan. To a wasu jihohi an taɓa samun rigingimu irin wannan, amma mu a jihar Katsina ba a yi. So alhamdulillah jihar mu kowa sun dafa jiha ce zaman lahiya, kuma jiha ce ta ɗakin kara, wanda kuma alhamdulillah shugabannin mu, sarakuna mu da sauransu kullum wanda ke zaman lafiya. To wannan zaman lafiya shi ke tafe da mu a jihar Katsina. Ba a samun rigingimu tsakanin ƙungiyar direbobi da gwamnatin jiha ko kaɗan.
Amma wannan da aka yi nuna a mutane sun zai kawo karya arzikin mutane, bankara ainihin tattalin arzikin mutane. Za a kori mutane a wa'azi kuma su kama gaban